Masha Allah, a satin da ya gabata ne muka zo muku da wata yarinya mahaddaciya ta Alkur'ani mai girma, yarinya 'yar baiwa wadda alhamdulillahi ta amsa tambayoyi masu ƙwari, masu wahala ga wannan tasha Guzurin Alkiyama TV a lokacin da wannan tasha ta gudanar mata da wa'innan tambayoyi, wanda wannan alhamdulillahi ya kiɗimar da zukatan al'umma 100%. Wannan ɗaliba ita ce Zainab Nuruddin, ɗaliba a makarantar Ashabul Kahfi war Raqim, unguwar Wanzamai, Funtuwa, Bishir Idris. To alhamdulillah, a yau mun zo muku da ita zuwa na biyu. Dalili kawai domin a samu ta haƙiƙi, a samu confirming, wai shin yarinyar nan ta haddace Alƙur'anin nan ko zuzutawa ne ana kai ta inda bata je ba ne ba. To a wannan bidiyo insha Allah tabaraka ta'ala za a ga haƙiƙanin al'amari insha Allah. Muna tare da Alaramma Asufi Almubajjal Saidi Mallam Ashir insha Allah, a inda zai jawo mata Alƙur'ani. In kuma sun wakilta, to za dai mu so su jawo da kansu insha Allah, tabarrukan su jawo mata inda duk suke ganin ya dace a cikin Alƙur'ani. Ga yanan masanin Alƙur'ani kuma ɗan baiwa na ƙarshe, Saidi Malam Ashiru, Allah ƙara yarda, Allah ƙara haske, Allah ƙara kusanci da ma'aiki alaihi salatu wassalam. A insha Allah tabaraka wa ta'ala za a ci gaba da shiri kai tsaye, kamar yadda Malam Bahaushe ke cewa wai inda babu ƙasa nan ake gaddama kokawa ko. To insha Allah ga dai Zainab nan, Mallama Zainab ta bijirar da kanta ga al'umma ga wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin a bincika duk inda ake so cikin Alkur'ani a jawo mata, a samu ta haƙiƙi shin ta haddace ko bata haddace ba. Sannan muna kira ga masu bibiya, kar a manta da yin subscribe na wannan tasha Guzurin Alkiyama TV domin a ci gaba da saduwa da dukkan abin da muka dora da zarar mun dora. Insha Allah tabaraka wa ta'ala yanzu za mu ci gaba da shiri kai tsaye. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allah rahma, bismillah. Na'am. To jan farko. Na'am, ina ga masalhum suka rubuta jan farko suke so ta karanta. Jan farko ni ne na manta shi, ba wa shiri ba ne. Na'am. To sai ki ɗaga murya sosai a ja daki daki. Na'am. Na'am. Bismillah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثلهم كمثل الذي استوقد نارا فلما أضاءت ما حوله ذهب الله بنورهم وتركهم في ظلمات لا يبصرون. صم بكم عمي فهم لا يرجعون. أو كصيب من السماء فيه ظلمات ورعد وبرق يجعلون أصابعهم في آذانهم من الصواعق حذر الموت والله محيط بالكافرين. كاد البرق يخطف أبصارهم كلما أضاء لهم مشوا فيه وإذا أظلم عليهم قاموا. ولو شاء الله لذهب بسمعهم وأبصارهم إن الله على كل شيء قدير. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم لا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على
Allah ramma ya tsaye da ke. To jama'a, wannan shine ja na farko a cikin ja guda uku da aka rubuto da ake so a yi gwaji a samu ta haƙiƙi ta hanyar karanta su daga ita wannan baiwa Allah Mallama Zainab Nuruddin. Alhamdulillah, cikin ja uku ta ba mu amsar ja na farko. Yanzu saura ja na biyu za mu saurara da ja na uku zuwa ja na huɗu in lokaci ya ba da. Ya dai danganta da yanayin sararin da ake da shi. Insha Allah yanzu za mu saurari ja da za a yi mata na biyu. Allah ya mana muwafaka. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا
Dinga kallon dinga kallon kyamara.
من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باكع نفسك على أبصارهم
Ala atharihim.
على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف قالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Masha Allahu, mun saurari ja na biyu wanda Alaramma Malam Awwal Ɗahir Zakiru ya ma Mallama Zainab, a inda ya samu horo ko umarni daga Saidi Malam Ashiru. Allah ƙara masa girma, Allah ƙara lafiya. Yanzu za mu saurari ja na uku daga bakin Alaramma Malam Awwal Ɗahir Zakir da umarnin Saidi Mallam Ashir, wanda zai gabatar ga ita Mallama Zainab insha Allah, wanda kuma wannan ja da shi za mu je ƙarshen jaye-jayen da za a yi na Alkur'ani insha Allah, sai kuma zuwa haɗuwa ta gaba idan Allah ya nufa. Alaramma Malam Awwal, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ صرفنا إليك نفرا من الجن يستمعون القرآن فلما حضروه قالوا أنصتوا فلما قضي ولوا إلى قومهم منذرين. وقالوا يا قومنا إنا سمعنا كتابا أنزل من بعد موسى مصدقا لما بين يديه يهدي إلى الحق وإلى طريق مستقيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. ومن لا يجب داعي الله فليس بمعجز في الأرض وليس له من دونه أولياء أولئك في ضلال مبين. أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض ولم يعي بخلقهن بقادر على أن يحيي الموتى بلى إنه على كل شيء قدير. ويوم يعرض الذين كفروا على النار أذهبتم طيباتكم في حياتكم الدنيا واستمتعتم بها فاليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تستكبرون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تفسقون. واذكر أخا عاد إذ أنذر قومه بالأحقاف وقد خلت النذر من بين يديه من قبله ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم. قالوا أجئتنا لتأفكنا عن آلهتنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما العلم عند الله وأبلغكم ما أرسلت ولكني أراكم قوما تجهلون. فلما رأوا عارضا مستقبل أودية
Haka yake.
قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المسرفين. ولقد مكنا قوم المجرمين.
Kazalika najzi
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه جعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة ما أغنى.
Ai an kai ƙarshe ko? To masha Allah. Jama'a, alhamdulillah, cikin taimakon Allah da muwafaƙarsa da katarinsa, a nan ne muka zo ƙarshen ja ƙwarara guda uku, a inda Mallama Zainab Nuruddin ta amsa su, wanda Malam Awwal Alaramma Malam Awwal Ɗahir Zakiru Ɗanbatta ya gudanar, ko in ce ya gabatar da izinin Saidi Malam Ashiru. Allah ƙara masa girma, Allah ƙara masa lafiya, wanda alhamdulillahi shaida Allah ita ce shaida. To amma a duniya mu wa'innan su ne shaidanmu. In suka ce wane ya iya ko wane ya samu, to fa ya samu. In suka ce bai da shi ko bai samu ba, to bai da shi, bai samu ba.
Kuma shaidar bayan Allah muminai mukhlisai ita ce shahadar Maula subhanahu wa ta'ala, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ya maida su gidajensu lafiya. Ita kuma wannan yarinya Allah ƙara albarka, Allah ya ƙara haske. To yanzu dai mai kallo ko mai sauraro sai ya hukunci da kankin kansa, shin Zainab, Mallama Zainab ta haddace ko bata haddace ba? Kuma wannan duka baki ɗaya yana a babi ne na me, na ƙarfafa gwiwa ga 'yan uwa ɗalibai da ma iyaye lambar farko, ko ba haka ba? Dan shi da yaro ba zai yi ba sai me, sai in mahaifi ya ce, sai in mahaifi ya haska shi ya ɗora shi a hanya. To wannan duka muna fata ya zama ƙarfafa gwiwa da allura ga mahaifa da kuma 'ya'yayensu baki ɗaya. Kuma wannan yana a babi na bayyanar da ni'imar Allah, at-tahaddathu bi ni'matillahi ta'ala shukur, ko at-tahaddathu bi ni'matillahi shukur. Ka zantar da ni'imar da Allah ya maka. Manzon Allah alaihi salatu wasallam ya ce cikin 'yan godiya kake wurin Allah. Ka dinga faɗin abin da Allah ya maka. Allah zai maka list, zai sanya ka a list ɗin masu godiya gare shi. Masu godiya mai Allah ya ce zai musu wasa najzi shakirin, sannu za mu kyakkyawan sakamako gwaggwaɓa ga 'yan godiya. Allah ya tabbatar da mu a cikin list ɗin masu gode ma Allah laila nahar sirran wa alaniya. Wannan yarinya mu ne kanmu da ita fata na alkhairi. Muna fata Allah ya sanya Alkur'ani ya zama hujja gare ta har gidan rahama aljanna da mu baki ɗaya, ba hujja akan ta ba, ba hujja akan mu ba. Allah sa Qur'ani ya zama haske a kabari, ya zama hujja lokacin tsayuwa gaban Maula subhanahu wataala, rana mai wahala, rana mai firgici. Allah ya mana rangwame a arzikin Alkur'ani da mai Alkur'anin Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma muna ƙara kira a ci gaba da subscribe na tasha Guzurin Alkiyama TV domin dukkan shirye-shiryenta su dinga faɗowa hannunku kai tsaye da zarar an ɗora insha Allah. Yanzu za mu saurari kalmar Sayyidi Malam Ashiru, ko kalma ɗaya ce ta zaburarwa ga yarinya mai karatu da kuma 'yan uwa ƙannai da yayye da ma dukkan al'umma, ko da kalma ɗaya ce a gurguje insha Allah. Tafaddal akramakallah.
Wannan mune mata fatan alkhairi.
Masha Allah.
Allah ya riƙa mata, Allah ya sana zira ake.
Amin.
Allah shi riƙa yayin musulmai.
Amin.
Tare da tarba fi da Nabi rahmatu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Amin. Amin.
Allah ya tabbatar da alkhairi.
Amin.
Allah ya ba mu dacewa.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. To Allah ya amsa mana wannan fata da wannan du'a'i na Maula Mallam Ashiru. Allah ya amsa, Allah ya saukar da ijaba cikin wannan fata, cikin wannan roƙo, cikin wannan bara da ya mana wurin subhanahu wataala. Allah ya sassaka musu da alkhairi. To jama'a, wa ila halaqatin ukhra insha Allah, sawfa nuqaddimu lakum jadidan insha Allah. Tabi'una bi hadhihi alqana almubaraka Guzurin Alkiyama TV. Wa ila halaqatin ukhra, wa sallallahu ala an-nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kalla. Kada.